Su kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Aminu Dahiru na gidan talabijin na Farin Wata, da Shu'aibu Mungadi, shi ma ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu a yau, har da ci gaba da korafin da ake yi a kan kwangilan nan da aka baiwa ta gina hanya ko kuma faɗaɗa hanyar da ke tsakanin Abuja zuwa Kano ta Kaduna, wadda 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin da ke sa ido akan ayyuka, Kabir Abubakar, suka bankaɗo cewa an yi wa kwangilar arin gizo da ya haura naira miliyan 60,000. Tun farko akwai kwangilolin da suka yi ta yi cewa za su yi wannan aiki a kan naira miliyan 90,000, amma gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar baiwa kamfanin nan na Julius Berger kwangilar yin hanyar a zuzurutun kuɗaɗen da naira miliyan 155,000, kuma tuni aka ba su naira miliyan 70,000 somataɓi na gudanar da aiki. Amma kawo lokacin da wannan kwamiti na majalisar wakilan tarayyar Najeriya suke sa ido ko duba ayyukan da aka akan wannan hanyar, sai suka gano cewa ƙasa ga kashi 30 cikin 100 ne kawai aka yi na gina hanyar da aka ce kilomita 397 ce. Malam Nasiru, akwai hujja ga 'yan ƙasa, musamman 'yan arewacin Najeriya, su yi ƙorafi akan wannan kwangilar da yadda aka ba da ta, ganin cewa yawan kuɗin da aka ba da ya saba ƙa'idojin da gwamnatin take baiwa ayyukan kwangila, inda ake cewa kashi 15 ko 20 ko ma 30 ne ake badawa bayan an cika waɗansu ƙa'idoji na fara aiki, amma wannan kamfanin na Julius Berger aka ba su kusan kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen aikin, kuma shekara sama da ɗaya bayan an fara aikin ba na wani abun a zo a gani ba?
Gaskiya akwai wasu manyan mutane ne a bayan shi wannan kamfani, shi yasa za su iya abin da suke so ko da yaushe, ba wanda ya sai taka musu birki. Amma wannan gyaran hanya kowa ya san irin fitinar da take ciki. Ita ce hanyar da tafi kowace hanya muhimmanci, in dai ba a Najeriya ba to a arewa babu wata hanya kamar ta. Kuma idan ka kula nawa ake kashewa wajen gina wannan hanyar, an ce naira miliyan 400 a kan kowace kilomita. To, idan ka duba za ka ga cewa shi isa ba mu da yawan hanyoyi a Najeriya a yanzu. Ƙasar China ta iya yin hanya cikin 'yan shekaru kilomita 150,000. Kai, ƙasar Habasha ma ta yi kilomita wajen 21,000 a cikin shekara 5. Mu kuwa a nan za ka yi mamaki idan ka ji cewa kilomita ɗin da aka yi ma bai kai 5,000 ba cikin waɗannan shekaru, shekara 5. Sannan kuɗaɗen da ake kashewa ɗin kansu, a Afirka ta Kudu sukan yi kilomita 1 a rand nasu miliyan 9, wanda a canji da ake yi a yau ana canja rand a kan naira 22 da kwabo 90. To idan ka auna za ka ga cewa abin da suke kashewa su duk bai fi miliyan 207 ba, amma mu ana kashe miliyan 400. Kuma idan ka dubi yadda ƙasar Afirka ta Kudu take da yadda ƙasar mu take, musamman wannan hanya ta Kaduna ko Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, za a ga cewa hanya ce da babu wasu matsaloli a kanta, ba kamar yadda za a samu a wasu ƙasashen duniya ba. Na biyu, abubuwan da suka faru a sakamakon wannan shine, wato Umaru, ɗaruruwan mutane sun halaka a wannan hanyar.
Na ɗaya dai ko don rashin kyanta, na biyu ko don yadda ake sace mutane a shiga daji da su, sannan su kansu kayayyaki da ake ɗauka daga kudu a kawo arewa da kuma kayan gona da dabbobi da sauransu da ake ɗauka daga arewa a kai kudu, abin yana shafar su ainun. Yanzu idan ka ɗauko mota haya, wato mai ɗauko kaya daga Legas, da bai fi ka biya 350 ba, 350,000. Amma yanzu in ka cike miliyan 1 ma, wani direban zai ce ma shi ba zai bi wannan hanyar ba saboda munin hanyar. Kuma ko a wannan lokacin yanzu haka ya fi sauƙi ka ɗauko kaya a jirgin ruwa daga Shanghai ka kawo shi Legas da ka ce za ka ɗauko wannan kayan ka ce kana neman Kano, Maiduguri, Sokoto ko Kaduna da wannan kayan. Saboda irin abin da za ka biya sai ya ninka abin da ka biya wajen ɗauko wannan kayan daga Shanghai. Ba wai kan kuɗi ba ma kawai, kan masu tare hanya da musamman a ƙasashen kudu akwai wuraren da aka yi shinge-shinge na karɓar kuɗaɗe waɗanda waɗannan mutanen ba abin da suke sai tatike direbobi su kasa ma samun kuɗin da za su ba su wani lokacin sai dai su gudu. To ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa, mutanen arewa, yawancin arewacin Najeriya suna ganin cewa shi wannan minista na ayyuka Fashola bai ba da ƙarfi ko kaɗan wajen bi a yi biyayya akan abubuwan a yi a bibi a me suke yi kamar yadda yake bibiyar yadda ake yi musamman a ɓangaren kudu maso yammacin ƙasar nan ba.
Amma ba a ganin akwai majalisar ministoci, shugabanta kuma shugaba Muhammadu Buhari ne. Anya za a ce Fashola ya yi abin da ga dama kuma a ƙyale shi bayan ga majalisar da tare ake aiki kafaɗa kafaɗa, kuma ana sa ido, majalisa tana sa ido akan ayyukan, kuma shugabannin kwamitocin nan wasu kuma da mambobinsu akwai 'yan arewa a ciki?
Umar, kana ina mutumin nan ya ce an kusa fara aiki da Mambila, amma da sabon minista ya zo aka naɗa shi, da ya je ce ko share gurin ba a yi ba, ba da majalisar ministocin ba, ba da shugaban ƙasar ba, da an je ana masa ƙarya.
Aminu, wato wannan kwangila tana ciwa mutanen arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya idan aka dubi yawan tsananin abin da hanyar ya jawo. Ya jawo kuma ita kanta gwamnatin bakin jini, saboda ana ta auna hanyar a mizanin nasarori ko kasa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A fahimtar ka, waɗannan manyan da ake zargin sun ɗaure wannan kamfanin gindi sun fi ƙarfin gwamnati ta rufa kanta asiri ta ƙalubalanci wannan kamfanin a gudanar bincike ya aka maye aka bashi naira miliyan 70,000 tun bai ma yi nisa da fara aikin ba? Sannan me yasa ake zargin aiwa wannan kwangila a gizo? Wasu sun ce za su yi ta a miliyan 90,000, amma shi kamfanin aka bashi a miliyan 155,000.
To idan ka kula, yawanci kamar mu a Najeriya inda ake baiwa wannan kamfanin na Julius Berger irin muhimmanci da kuma ƙarfi, sau tari akan ɗauki aikinsa kamar ya fi na kowanne inganci. Sannan kuma akan ɗauki matsayin aikinsa akan cewa duk idan aka riga aka bashi ba zai taɓa gazawa wajen gudanar da aikin ba. Duk tsarin da aka riga aka ba da ana gani yana iya gama akan lokaci. Shi sa 'yan Najeriya da dama lokacin da aka ce an ba wannan kamfani shi zai aikin Kaduna, wato wannan titi da ya tashi daga Abuja har zuwa Kaduna ɗin nan, an ji daɗin wannan abu kuma an ɗauka abu ne mai yiwuwa. Amma ashe abin ba haka take ba. Wanda yake ban yi mamaki ba tunda na ga ko da shi shugaban ƙasa ma a jawabin da ya na kwanan nan tare da manyan makarabansa, wato ministoci da sauransu, wannan aikin na Abuja zuwa Kano bai ɗauko shi a cikin wato irin nasarorin da gwamnati ta samu ba. Kuma ina ganin ba wani abu ba ne ba saboda shi kanshi bai gamsu da yanayi da tafiyar aikin take ba. Wanda yake kuma da a ce wannan aikin an bashi muhimmanci, ya kamata a ce a cikin jerin nasarorin da ita kanta gwamnatin Buhari ta samu ya kamata a ce yana gaba-gaba. Wanda yake idan aka kawo yan arewa za su san cewa eh lalle an tuna da su, sannan kuma lokacin su yayi, wanda yake kuma an yi wani aiki wanda yake da matuƙar muhimmanci, saboda muhimmancin da wannan hanyar take da shi tun daga Abuja ɗin nan zuwa Kano kusan hanya ce ta hada kusan arewacin Najeriya, wanda yake in zaka bi duk abin da ya shafi jihohin da suka taso daga arewa maso yamma kusan wannan hanyar ce babbar hanyar da zaka bi. To amma abin mamaki sai ga 'yan Najeriya da yawa ma sun fara karya, suna ganin wannan aikin ma kamar ma ba lalle ba ne igamu a wannan tsarin, saboda wa'adin da aka riga aka ba da inda aikin nan yake tafiya har sai shi wannan gwamnatin ta riga ta kare, wata ta zo, ba a san ma da lokacin za a gama wannan aikin ba. To ina ganin ya kamata a ce tunda shi wannan kwamiti ya fara bankado irin badakalar da aka yi, Shi shugaban kwamitin nan na kula da sha'anin da ya shafi ayyuka na majalisar wakilai, shi Abubakar Bichi, tunda suka nuna cewa ba su gamsu da aikin nan ba kuma suka nuna damuwarsu, to ya kamata har majalisar dattawa su ma su miƙe, wato kwamitin da ke kula da sha'anin harkar ayyuka, sannan kuma duk masu ruwa da tsaki, kai har kungiyoyi irin su Serap nan duk su fito su tsaya tsayin daka a tabbatar da cewa an yi bincike, an gano shin ya ma aka yi aka bayar lokacin da aka bayar da kwangilar nan ma, ta yaya aka yi aka ba wannan kamfani, sannan kuma wani irin mizani ma aka yi amfani da shi har aka wato sa wannan irin makudan kuɗaɗe wanda a yanzu al'umma da yawa suke ganin cewa an yi a ringizo. Sannan kuma a gano duk waɗanda suke da hannu wajen kawo tsaiko kuma kawo badakala akan wannan kwangila da aka yi da rashin yin ta akan lokaci da kuma duk wata badakala da ake ganin cewa ta shafi wannan kwangila, domin su fuskanci hukunci, sannan gwamnati canza salo da tsari akan abin da ya kamata a ɗauka akan wannan aiki. Ina ganin wannan kawai shine mafita akan wannan halin da ake ciki.
Mun gaji ga alama abubuwa guda uku ne ko huɗu na bincike-bincike da 'yan ƙasa da dama suke ta sa ido su gani akan wannan badakalar da ta shafi kwangilar hanyar Abuja da ta bi ta Kaduna zuwa Kano. Na farko dai a gano me yasa aka ƙi baiwa kamfanin da ya ambaci zai yi wannan aiki a farashi mai rangwamen da bai wuce naira miliyan 90,000 ba, aka baiwa kamfanin Julius Berger na zunzurutun kuɗi naira miliyan 155,000, kuma aka ba su naira miliyan 70,000 kafin ma a yi nisa gurin wannan aikin. Sannan kuma shin su wane ne ke da hakkin ba da kwangilar nan, kuma su wane ne ke da hakkin sa ido su tabbatar shin an bi ka'ida ko ba a bi ka'ida wurin ba da ko wurin sa farashin ba? Sannan su ke da hakki na tabbatar da cewa aikin ya gudana kafin a ci gaba da ba da kuɗaɗe, amma aka ba da kuɗi da yawa? Shin anya zargin da ake cewa Julius Berger sun ba wasu maƙudan kuɗaɗe daga cikin kason farko da aka ba su yana neman ya zama gaskiya kenan? Domin in ba haka ba, ba za a yi wa ƙasa cin ido irin wannan kuma a zauna shiru ba a ce komai ko ba a yi komai ba.
Wato akwai abubuwan ban mamaki da kuma abubuwan tambaya da yawa a cikin wato rikita-rikita ta wannan kwangila ta gina wannan muhimmiyar hanya wadda ta fi kowace muhimmanci a arewacin Najeriya. Wato abin tambaya na ɗaya shine, to me yasa za a ba kamfani ɗaya ya wannan aiki ta wato kwangila titi mai tsawon kilomita 390 da wani abu? Me yasa hanyar Lagos wadda take da kilomita 180 aka ɗauki kamfanoni wajen uku aka basu, amma wannan hanya mai tsawo aka bata kamfani guda? Na biyu, wane dalili aka basuwa wajen ɗaukar kamfanin da ya ba da wato kuɗin aikin nan akan miliyan 155,000, aka ƙi ɗaukar wanda ya ba da miliyan 90,000? Me yasa aka yi haka nan? Ba a yi 'yan ƙasa bayani ba. Na uku, ina 'yan arewa suke? Domin mun gani yadda 'yan wani yanki suke a ringizo su har waɗansu ma su zo har gaban shugaban ƙasa su yi roƙo, su yi magiya domin a zo a yi musu wasu ayyuka. Ina 'yan arewa da sarakuna? Ina 'yan majalisa? Mun ji cewa akwai ƙungiyar sanatocin arewa a majalisar dattijan Najeriya. Ina suke? Me yasa ba su yi magana wannan hanyar ba? Ko ba ta da muhimmanci gare su ne? Ina ƙungiyar gononin arewa? Me yasa ba su yi magana wannan hanya ba? Ko don ba ta da muhimmanci gare su ne? Abu na uku wanda ke da ɗan dama-dama wanda ke sa 'yan arewa su ji ɗan sauƙi-sauƙi shine kwamitocin da ke kula da harkar ayyuka a Najeriya a majalisun Najeriya duka biyu 'yan arewa ne. Majalisar dattijai tana da Sanata Adamu Aliero ɗan jihar Kebbi. Majalisar wakilai tana da ɗan majalisa Abubakar Bichi ɗan jihar Kano. To mun samu Adamu Aliero ya fita, mun ji shi ma ya ɗan je da 'yan kwamitinsa su yi maganganu, amma dai ba mu sake jin wani abu ba. Amma wannan ɗan majalisa yanzu mun ji majalisar wakilai ta yi jan ido sosai har ta gayyato babban sakatare na ma'aikatan ayyuka ya hallara gabanta, ta gayyato babban manajan Julius Berger ya halarta gare ta, ta gayyato daraktan da kula da ayyukan waɗannan hanyoyi shi ma ya zo, ta yi musu tambayoyi da sauransu. Wannan yana ɗan ƙara ma 'yan arewa jin cewa ƙila aikin nan yana yiwuwa, amma Ba cikin lokacin da aka yanka ba, domin wannan kwangila an bashe ta da zimmar cewa za a ƙare ta cikin wata 36, amma yau an yi wata 26, an ce ba a yi kashi 20 daga cikin 100 na aikin ba, kuma ga wata 26 sun ƙare, saura wata 10. Amma abin ban mamaki shine ita Julius Berger, wannan kamfanin, ta ce kar a damu, za ta ƙara wannan aiki cikin lokaci.
Na ga shi Mark Jefferson, wakilin Julius Berger, yana bayyana cewa matsalar su kawai da za su fuskanta shine maganar biyan diya ko haƙoƙin waɗansu wanda faɗaɗa wannan hanyar zai iya shafuwa.
Wannan shi ya kawo mu ga halin ko in kula na 'yan Najeriya. Akwai abu biyu da ake tunani. Abu na farko, wasu na zargin cewa wato akwai waɗanda ke zagon ƙasa da ƙafa angulu wajen yin wannan aiki saboda ba yankinsu ba ne, kuma suna ganin ci gaban arewa kacokau ya dogara ne kan wannan hanya ɗin. Saboda haka ana zargin zagon ƙasa ga waɗansu mutane. Kuma biri ya kama da mutum, domin idan akwai injiniyoyi waɗanda ka sa ido ga wannan aiki, kuma aka ce an ba da wata cikin wata 36, an yi wata 26 ba a yi kashe 20% ba, injiniyan nan da ka kula da wannan aikin ya kamata a mai ayar tambaya. Ya kamata sanatoci da ministan da ke kula da wannan hanyar su ma ya kamata a yi musu ayar tambaya. Don haka wanda duk ya ci ladar kuturu ai dole ya mai aski. Saboda haka in sun ci kuɗin Julius Berger, ba su da halin su zo su yi ma Julius Berger jan ido. Abu na biyu shine wannan biyan diya. Shin diya menene za a biya? Domin lallai kan za a ratsa garuruwa, amma an san cewa wannan hanya ba sabuwa ba ce, Faruku. Hanyar nan akwai ta tuntuni, tun zamanin Babangida shi ya gina wannan hanya. To hanyar da dama tsohuwar hanya ce, me za a rusa a cikinta har a biya diya?
Amma idan za a ƙara mata faɗi, a yaga zai taɓo waɗansu shaguna ko waɗansu gine-gine ko waɗansu haƙoƙin wasu dai da ke gefen hanyar nan.
Masana sun ce duk abin da duk wata hanya da aka gina sai an yi mata wato an ba da wani hili wanda an da tsawon mitoci da dama kafin wata gina a yi ta a wurin. Saboda haka duk wanda ya gurguso ga hanya ya yi wata gina, ai bai kamata a biya shi ba, domin dama an ce dole kowace hanya sai an ba da ratar mita kaza. Mai kawo ka? Don na lura da cewa da masallatai da coci-coci da gidajen mai da waye don an zo an gina hakan hanya, bai kamata a biya su ba. Saboda haka gwamnatin tarayya, kila waɗansu sun haɗa kai ne da baki domin a cire kuɗin diya wadda ba dama babu ita, don a yi halin 'yan Najeriya dai na wannan ɗan samartakar ɓera, saboda an samu wannan dama ta samu.
Malam Nasiru, yawan kuɗin nan da aka sanya wannan kwangilar yana damun mutane a daidai lokacin da gwamnati ke kuka ba ta da kuɗi, a daidai lokacin da 'yan ƙasa za su fuskanci kunci a sanadiyar waɗansu shawari da gwamnati ke yankewa a sanadiyar rashin kuɗi, kamar na tallafi da waɗansu abubuwa ne da ake cewa dole an ƙara farashinsa. Shin ya za a yi ga wuraren da aka yi arin gizo gurin yin kwangiloli ta hanyar zuƙa kuɗaɗe da ya zarce hankali?
To yanzu ne ya kamata gwamnati ta sake kawo dawo da wannan bako, a ce a zo a sake duba irin waɗannan kwangilolin. Da idan an ba mutum kwangila sai zo ya ce to ya yi aiki kaza, amma saboda wani dalili yana so a ƙara masa kuɗin kwangilar. To yanzu gwamnati ita ya kamata ta yi haka, ta ce mun baka kwangila ta kaza, mun baka kuɗi kaza, amma muna ganin wannan kuɗin da muka baka an zuƙa sun yi yawa, saboda haka za mu rage wannan kuɗin domin mu zuba su a yi wani aikin da su.
Anya wannan zai yi idan kai la'akari da cewar ana zargin Julius Berger su kaɗai ba za su ci karensu ba babbaka ba, ba zai yi su yi wannan badakalar da ake zargin sun tafka na zuƙa kuɗaɗe haka kawai ba tare da waɗansu masu faɗa aji a cikin ƙasa suna da hannu ko moriya da za su ci daga cikinta ba.
Eh to ai kowa ya san Julius Berger, wato dangantakarsu da manyan mutanen Najeriya, musamman ta hanyar zuwa asibiti, ta hanyar yi musu gine-gine da wasu abubuwa, wanda abu ne da 'yan Najeriya sun san tun da wannan kamfani ya shigo Najeriya yake irin wannan. Irin wannan abun kuma ba zai yiwu ya yi shi a Jamus ba. Domin inda za ka gane cewa suna da uwa a bakin murhu, ai akwai kamfanin da ya ce zai iya yin aikin a ƙasa da biliyan 100, amma aka ɗauka aka ba su a biliyan 155.
To kaga tun a nan za ka san cewa yawanci za a iya duba cewa a ga to wane irin aiki kamfanin zai yi, amma dai kowane irin aiki zai yi, ko da gwal zai yi hanyar nan, bai kamata a ce an sami bambanci na wajen biliyan 60 kuma a ɗau wannan aikin a danƙa wannan kamfanin ba.
Aminu, ayyuka na kwangiloli a nan ne ake ta zargin cewa gwamnati na hasarar maƙudan kuɗaɗe. A gwamnatocin bayan an yi haka, amma da ana tsammanin gwamnatin shugaba Buhari ba za ta yarda a yi irin wannan arin gizo ko irin wannan badakala da sunayen kwangiloli ba, duk da kuwa akwai hukumomi da aka tsara su sa ido su tabbatar an bi ka'idoji da sauransu, amma hukumomin ana ganin kamar su ma sun ba da kaburi ya hau saboda watakila moriyar da suke samu. Yanzu an makaro ko kana ganin akwai wani tsari da gwamnati za ta fito ta bi kadin duk ire-iren waɗannan badakaloli na kwangiloli da aka yi na arin gizo na cutar da al'umma domin a bi kadin kuɗaɗen, a daidai lokacin da ita kanta gwamnatin ke fuskantar matsin lamba cewa ta fito da tsare-tsare ko manufofi da ke kawo kunci ga al'ummar ƙasa, duka dai maganar rashin kuɗi ke kawo shi?
Eh to, kusan abin da yasa hakan yake faruwa, idan ka kula tsarin kwangila a Najeriya kusan an maida kusan nan ce hanyar da aka fi samun kuɗi a sauƙaƙe. Kuma nan ne aka fi shirya duk wata almundahana da ake shiryawa domin a ga cewa an samu kuɗaɗe. Wanda hakan ne yasa da yawa aka maida Najeriya ma kamar wata saniyar tatsa. Ta nan ne kawai za a dinga bullo da wannan tsarin domin a ga za a dinga cutar gwamnati. Hakan ne idan muka duba kwangiloli da aka yi a baya, duk wani bincike za ga an yi wata badakala da aka riga aka shirya, za ga cewa kusan kashi 90 ko kuma in ce kashi 80 a ciki, daga akalla da kashi 80 za ga duk ya danganta irin kwangiloli da aka riga aka bayar ake samun wannan matsala. Walau dai kwangila ta sayan makamai, ko kuma kwangila ta yin ayyuka, ko kuma kwangila ta yin gine-gine, ko kwangila ta shafi wani aiki da ya shafi lafiyar al'umma ko aikin gona, duk dai abin da ya shafi kwangila ake samun wannan matsala. To kaga a daidai yanzu ita kanta gwamnati za a yi kusan kamar ma ta yi bacci saboda tunanin da aka yi, abubuwan da aka yi a baya kamar za a samu sauyi. Wannan gwamnatin za ta zo da wasu tsare-tsare wanda yake za a ji tsoro a yi wata almundahana. Wanda ke da farko an fara tunanin kamar abubuwan hakan za a tafi, daga baya ne sai abubuwan suka zo suka canza gaba ɗaya. Har a yanzu ma mutane da yawa idan zaka tambaye su batun abin da ya shafi cin hanci da wannan gwamnati da gwamnatin baya, ya bambancin yake? Wasu za ga ba wani bambanci ba ne na a zo a gani. Abubuwan da ake a bayan yanzu ma yi ake yi. To kaga za mu yi ta ɗan lokacin da ya rage wannan gwamnati, ba mu sani ba ko idan al'umma tunda sun riga sun gano kuma sun gaji da irin abubuwan da ake, idan an fito an sa mata an yi matsin lamba, kila ba mamaki a nemo wasu mutane za su taimaka mata wanda ake tunanin cewa idan an ba su amanar za su yi aiki. Saboda abin mamaki, ka duba fa yanzu halin da ake ciki, waɗanda aka ba nauyin cewa su bincika irin almundahanar da ake tunanin ana tafkawa, kusan su ne yanzu gaba gaba wanda aka samu su ma suke da hannu dumu dumu wajen wani almundahana. To ta ina gwamnatin ma za ta yi? Ta ina gwamnatin za ta fara a yanzu? To batun cewa an makara, ni gaskiya ina ganin cewa kam ta wani ɓangare idan muka duba irin halin da ake ciki a yanzu, tamkar an makara din ne. Amma dai duk da hakan in akwai irin hanyoyi da za a iya bi domin a ga cewa ko dai yaya an dan samu sauƙi ta wani ɓangare.
Mun gade in ka dubi kwangiloli ka auna su da yadda ake yin su a waɗansu ƙasashe na Afirka ko ƙasashen duniya, sai ga na Najeriya ya kai ninkin ba ninkin yadda ake zartar kuɗin da ƙara kuɗaɗe. Hanyar layin dogo in ka ji da ake yin ta a ƙasar Ghana ko a ƙasar Afirka ta Kudu ko a nan Benin, wasu ƙasashe na Afirka, za ga cewa na Najeriya ya riɓe so huɗu ko biyar a tsada. Kuma ba wai wasu gadoji ko rashin yanayi ne ya bam, a'a, zuƙa kuɗin ne ga dukkan alamu yakan gudana ne saboda biyan buƙatar waɗansu. Akwai wani mataki da yanzu gwamnatin za ta ɗauka don a auna a ga yadda aka kashe kuɗaɗe wurin kwangiloli ko da aka ambaci kwangiloli kamar na yin hanyoyi, a bincike a gane me yasa shin na waɗansu makwabtan ƙasashe rangwame bisa ga wanda ake zuwa ana yi a Najeriya?
Bambancin ai abin nan amsa ta mai sauƙi ce, Faruku. Wasu ƙasashe ma'aikatan gwamnati wato babban abin da ke gabansu shine raya ƙasa da wato tallafa ma al'ummar ƙasa. Nan Najeriya kuwa ma'aikatan gwamnati abin da duk wanda ka ba mukami abin da yake fafutuka shine yadda zai raya kansa.
A ce wasu dai ko?
To ma'aikatan gwamnatin Najeriya da yawa, Faruku, sun zama ramin kura, daga su sai 'ya'yansu. Duk abin da aka ba su na amanar jama'a za ka ga sun yi ta gangane wato da rubda ciki a cikin wannan dukiyar jama'a din. Wasu ƙasashe, sa'an nan abu na biyu, a yayin da wasu ƙasashe idan ka yi cin amana ko ka yi cuta kaɗan za a maka hukuncin da kowa sai ya ji labari. A Najeriya waɗanda ke hukuncin Su ne waɗanda ma ake haɗa kai da su ana yin cutar. A ringizon kwangila irin wannan ba za ta yiwu ba sai an haɗa kan mutane da dama, wanda ya nuna maka cewa a wato gurɓatar da ƙazantar ɗan Najeriya ta yawa. Na ɗaya, akwai ma'aikata, injiniyoyin wannan ma'aikatar ta ma'aikata ayyuka. Na biyu, akwai ma'aikatan ma'aikata kuɗi. Na uku, akwai wannan ofis da aka yi wanda shi ke kula da ayyuka ko waɗanne iri na kwangiloli aka ba da, sai sun duba, sun bincika, sun ga cewa ba a yi cuta a ciki ba, ana ce masu BPPE. To ai duka in ka duba, in ba da haɗin kansu ba, bayan da za a yi a ringizo. Yanzu wannan 'yan majalisa Kabir Bichi ya yi zargin cewa an yi a ringizon naira miliyan 60,000 a wannan hanya. Abin da ya rage mana mu gani shine me majalisa za ta yi akan wannan a ringizo, zargin a ringizon nan, don ba ƙananan kuɗi ba ne.
Ba ganin majalisar da ta ce duk abin da shugaban ƙasa yake so shi za ta yi, za a iya bi a sa rigar shugaban ƙasar nan a hana su gudanar da cikakken wannan bincike da zai bankaɗo suwaye da suwaye suke ce moriyar wannan arin gizo da ake zargin an tafka?
Wannan magana haka take, har dai ma da yake 'yan ƙasa suna zargi cewa babu wanda ya isa yi wannan a ringizo ba da hannun manyan mutanen Najeriya ba, domin kuɗin sun ƙazanta, sun yi wa ƙwarai. Naira miliyan 60,000, Faruku, ba ƙananan kuɗi ba ne. Kuma ba mu ji 'yan majalisar dattijai sun ma yi magana wannan a ringizon ba, amma ɗan majalisar wakilai mutum guda ya fara wannan magana. Abin da ya rage shine ina kimar sauran mutanen da suke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Za mu gani mai ICPC za ta yi, za mu gani mai EFCC za ta yi, tunda dai yanzu an jaye wanda ake zargin cewa shi ke abin nan, shi ke cin hanci da rashawa. To muna zaton kila EFCC za ta shigo, muna zaton ita kanta hukumar DSS da 'yan sanda duk za su yi binciken wannan zargi, don ba ƙaramin zargi ba ne. Kuma ya kamata a ce wani abu wannan gwamnatin ta tsaya a kan shi, ko shi ɗaya ta tsaya, yaƙi da cin hanci da rashawa yana nasara. Wato duk wanda aka samu da laifi, ko mi kankanta shi, kada a ƙyale shi, ko dai a ɗaure shi, in ta yi girma a ɗaure shi a kai gidan yari, ko kuma in ta kama a kore shi da aiki, a kore shi da aiki. Amma Faruku, ka duba ka gani ƙaddarorin da ma'aikatan gwamnatin tarayya ke mallaka, kuma suna nan kan kujerun suna aikin nan. Kuma yau ma'aikatan gwamnati masu ba da kwangila suke da kamfanoni, sai kaga an ce a bincike ya nuna ma kwanakin baya an samu ma'aikacin gwamnati guda da kamfani fiye da 10 da ya yi ma rajista. Kaga ba a rijistar kamfani sai da ofishin gwamnati masu kula da rijistar kamfani. Kudaden da ke shiga ga waɗannan kamfanonin bankuna suke shiga, kuma akwai wannan lamba da Sanusi Lamido Sanusi ya kawo ta BVN a banki. Babu yadda za a yi kuɗi su shiga ka cire su ba a san kai ka cire su ba. Amma da yake ba aikin ake yi ba, ba yaƙi da cin hancin da rashawa ake yi ba, hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sun fi ma ɓarayin lalacewa kamar yadda ake ta zargi. Saboda haka wannan ya kawo kowa yana yin komi ba a komi a Najeriya.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya da za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba batutuwan da suka rage mana a ciki. Hada rahoton da aka samu na ƙasa da ƙasa da ke zargin Kingsley Kuku, wani wanda ake zargin ya ware kuɗaɗen tsarin afuwa ga 'yan yankin Niger Delta da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tsara domin sake tsugunar da tsagerun su daina da hankali, ya yi wurin sayen jiragen sama da kuma yin wadaƙa da dukiyar jama'a, kamar da yadda kwamitin ma'aikatar shari'a na ƙasar Amurka aka ce ya bayyana a wani rahoto da ya turo wa Najeriya. Za mu kuma yi nazari akan Tawesa Akwaza, wanda aka fi sani da suna Ghana, wanda ya daɗe hina ta da al'ummar arewa ta tsakiya hankali, musamman jihar Benue, har ma aka ba da ɗora ladan naira miliyan 10 a gare sa, kuma sojoji suka bayyana hina gaba-gaba a jerin 'yan ta'addan Najeriya da ake nema ruwa a jallo. An bindige shi kuma an kama magoya bayansa da waɗansu miyagun makamai. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo, kalli abin kallo, ka sha kallo, a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Ga masu talabijin, za a ci gaba da kallon shirin Idon Mikiya a kowace rana da safe tsakanin ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 a zangon nan na karin kumallo kamar yadda aka saba. Malam Nasiru, mu duba batun Kingsley Kuku, wanda shi ne ya yi mai ba shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shawara akan ci gaban al'ummar yankin Niger Delta, kuma ya jagoranci kwamitin nan na tsara kuɗaɗe da gwamnati ta ba da afuwa ga tsagerun Niger Delta wurin sake tsugunar da su, wato akwai musu sana'o'i, a tsara waɗansu abubuwa na ci gaba da zai rage ƙarƙashin abubuwan da za su ci gaba da sanya su riƙa tada zaune tsaye a wannan ɓangare. Rahoto daga ƙasar Amurka ya bayyana cewar ana zargin shi, kuma an fara bincike, kuma an samu tabbatattun bayanai da suka kai ga Amurka, wato ɓangaren sashen shari'a ya aiko wa Najeriya da rahoto ga ƙara neman bayanai akan Mr. Kingsley Kuku da muƙarrabansa, cewa sun yi sama da faɗi da kuɗaɗen da ake tsara wato afuwa ga al'ummar Niger Delta, dala Amurka miliyan 8, bayan da kuma aka samu waɗansu muƙarrabai su ma suka tutura kuɗaɗe ta hanyoyi daban-daban wurin kafa jiragen sama, wato na Air Peace ɗin nan da yake da kusan jirage 23 a cikin Najeriya a shekara ta 2013. Ka karanta wannan rahoton, me ka fahimta ya kunsa, musamman maganar barnar da aka yi wa wannan tsari na tsara afuwa ga al'umman yankin Niger Delta da maganar cin hanci da rashawa?
To, Kingsley Kuku ya yi aiki a ƙarƙashin shugaba Goodluck Jonathan na shekara 5 daga shekarar 2010 zuwa shekarar 2015 da ya miƙa mulki hannun shugaba Buhari. Kuma kamar yadda ka faɗa, shine babban wato mai ba da shawara kan harkokin Niger Delta kuma shugaban wannan kwamiti na afuwa. To a lokacin su hukumomin Amurka, musamman a ɓangaren harkar shari'a, sun gano cewa an yi badakala da kuɗaɗe da yawa waɗanda na wannan hukumar ne aka karkata su suka shiga Amurka. Biliyoyin nerori da aka sai jiragen sama, aka sai gidaje, aka sai motocin alfarma da su. Kuma wannan shine abin da Kuku ya ta yi. Daga baya sai aka gano akwai wani wanda aka zarge shi shi ma da yin abubuwa iri-iri. An bi shi an ga yana harhaɗa wasu ƙungiyoyi na kare rajin bil'adama, amma ga alama sun zargi cewa fakewa yake da waɗannan yana zirarar da kuɗaɗe iri-iri. Wannan shine Mr. Onyema, wanda ya kafa kamfanin jirgin sama na Air Peace. Kuma a lokacin da shi Kuku da wani tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin Najeriya, Chibudom Nwuche, ana zargin shi Chibudom shine ya zirara wajen dala miliyan 8 a cikin wannan harka. Suka hada aka fara siyan jiragen sama wajen guda 23, wanda aka fara kirkiro kamfanin Air Peace a shekarar 2013. To su 'yan America sun yi binciken kwakwaf inda suka haɗa hancin waɗannan mutane guda uku, aka ga cewa akwai wata dangantaka tsakanin su uku ɗin nan, wanda wannan ne Ya sa aka gano wannan abubuwa da suka yi da waɗannan kuɗaɗe waɗanda ya kamata a ce an kwantarwa da mutanen Niger Delta hankali, kuma su daina wannan abubuwa da suke na fasa bututu da sace tura da sauransu a ɓangaren su. To ga inda kuɗaɗen suka tafi. Wannan abin shine ya sa ita da ita wato hukumomin Amurka hankali sosai, shine suka rubuta wa gwamnatin tarayya doguwar wasiƙa. Na ɗaya, abin da ya sa dama can an samu kuku a Amurka da wani laifi da ya sa, wato laifi na karya ƙa'idar zaman ƙasa, inda wannan ne ya sa wato ita ma'aikatar tsaro da Amurka ta sa aka taso ƙeyarsa aka dawo da shi Najeriya. Saboda haka wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da su gwamnatin Amurka suke buƙata a duba, gwamnatin Najeriya ta duba, ta yi ƙoƙarin mayar musu da rahoto domin a ga yadda za a ci gaba da wannan harka.
Aminu, ka duba wannan rahoto da irin daki-daki da ƙwararru masana sha'anin bincike na ɓangaren shari'ar ƙasar Amurka suka yi, inda suka bi kadin kuɗaɗen da suka shiga ƙasarsu, kuma suka ƙyamaci waɗannan kuɗaɗe domin suna ganin cewa waɗannan kuɗaɗe za su kawo musu masifa a cikin ƙasa, domin sun hauhauta ko sun zurara kuɗaɗen shiga na ƙasar fiye da abin da al'umma suke da ko suke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Wato suna kyamatar kuɗaɗe baƙi su shigo waɗanda za su gurɓata yanayin kuɗaɗen ƙasar Amurka. Ya sanya suka bi kadi suka gano waɗannan ƙungiyoyi ko kamfanoni da waɗannan 'yan Najeriya suka kakkafa, suka bi hanyoyin da suka bi da kuɗaɗe kaɗan-kaɗan suna saka su Amurka, har aka kai gaba da odar sau jirage, sai motoci, sai gidaje da dai sauransu. Wato irin wannan binciken na shahararru ne waɗanda sai an samu ƙwararru waɗanda suka san kan tsiyar wurin gano inda ake ɓoye kuɗaɗe ko inda ake wato halatta kuɗaɗen haram kafin a samu tabbacin shi. Wannan rahoto ne suka turo wa Najeriya, inda suka gano abubuwa daban-daban, har suka nemi Najeriya ma su ƙara musu bayani akan asusun waɗannan mutanen domin su ƙara ɗinke bayanan da suke da na sirri na kuɗaɗen da suke shiga ƙasarsu, ko wanda asalin waɗannan kuɗaɗe daga nan Najeriya ne ake fitowa da su a bi da su na wasu ƙasashen duniya su ƙarasa a cikin Amerika, kuma aka ba da waɗannan kuɗaɗe domin a yi wasu sana'o'i ko kasuwanci wanda za a mai da kuɗin haram su zama kuɗin halal. Kana ganin Najeriya za ta ci moriyar wannan aikin da aka yi, domin sun ce akwai yarjejeniya da aka yi tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka na tallafawa juna domin bankaɗo badakala ta ci hancin rashawa?
Tun na ganin kamar ita ƙasar Amurka da ƙasar Ingila mun san suna da tsare-tsare nasu, kuma tsare-tsare ne masu ƙarfi akan yadda ake shigar da kuɗaɗe wannan ƙasar da kuma inda suke sa ido domin su tabbatar wani irin kuɗaɗe aka shigo da su. Sannan kuma idan an shigo da wannan kuɗaɗen, me yasa ma aka shigo da wannan kuɗaɗen, sannan kuma me za a yi da su. Abin da yasa kenan sau tari wani lokacin idan suka yi wannan binciken za su gano ko wasu 'yan Najeriya sun shiga wannan ƙasa sun je sun sai wani babban gida wanda yake ba kowa ma zai iya saya a ƙasar nan ba, ko kuma sun je sun sai wata kadara, ko kuma sun je sun zuba jarinsu a wani kamfani. Kuma duk wannan 'yan Najeriya suna da hikimomi da dama, sun san duk hanyoyin da za su bi domin su ga cewa sun kaucewa duk wani bincike kuma irin kama su da za a yi. Sukan haɗa baki da wasu hamshakan 'yan kasuwa wanda ke 'yan Najeriya ne, an san za su iya shiga da kuɗaɗe ko nawa ne zuwa wannan ƙasashe ta fuskar zai su yi kasuwanci. To yawanci ta nan ma suke samun dama har ake haɗa baki a je a fitar da wasu kuɗaɗe har a fitar da su zuwa wannan ƙasashe, ko kuma a ɗauko wani tsari, wani wato horo ne za a je a samar, don mun riga mun san cewa ko a zamanin na Goodluck Jonathan ɗin akwai tsarin da aka ɗauko da shi wajen wato samar da horo ga tsagerin yankin Niger Delta, waɗanda aka dinga fitar da su zuwa ƙasashen waje kuma har da ƙasar Amurka aka je aka dinga ba su horo. Sai bayan sun samu wannan horon sannan aka dinga dawo da su cikin ƙasa Najeriya, aka dinga ba su gadin wato bututun man fetur, kuma aka dinga ba su maƙudan kuɗaɗe. A wannan tsarin ma an yi amfani da shi wannan Kingsley Kuku ɗin, aka dinga fitar da maƙudan kuɗaɗe, kusan abin da aka yi amfani da shi kenan. Domin idan ban manta ba, shi tsarin nan ma na shirin afuwa ɗin nan an bullo da shi ne tun a zamanin marigayi Umar Musa Yar'adua, bayan wanda ke shi da Jonathan ɗin ne suka wannan aiki, bayan ya rasu Jonathan kuma ya ɗora. Kuma Kingsley ya zo ne a shekara 2010, daidai lokacin da shi Jonathan yake ƙoƙarin ganin cewa ya samu wa'adi Ya samu mulki bayan ya riga ya karasa wannan, yana duk da karasa tenuwa ɗin nan Umaru Musa Yar'adua. To a wani lokacin tuntun an ta koka cewa wannan ɓangaren an yi amfani da shi wajen tafka magudi da akan da za a samar da kuɗaɗe, a fitar da kuɗaɗe. To kaga wani al'amari ne wanda yake akwai buƙatar sai an yi gwamnati ta ƙara taka tsantsan, ta sanin cewa irin dabarun da 'yan Najeriya suke yi wajen wato haɗa baki da wasu makarraban gwamnati ta inda ake tsallakewa da dukiyoyin ƙasa shine kawai zai taimaka. Domin ƙwararrun nan ba dan su ma sun ƙware kuma sun ɗauki lokaci wajen yin binciken su ba, ba lallai ba ne su gano irin wannan ta'asa da aka riga aka tafka. To wannan ya baiwa Najeriya wani dama ne ta da za a dinga sa ido domin kaucewa irin wannan badakala da ake yi da kuma irin yadda ake wawure dukiyar ƙasa ana fita da ta ƙasashen waje.
Mun ga dai hukumar EFCC da ICPC suna da haƙƙi ƙwarai da gaske gurin bin kadin duk waɗannan kuɗaɗe. Ya aka aka kasa gano kuɗaɗen nan suna zurarewa, amma Amurka ta cafko su, kuma har a shirye take ta dawo Najeriya da waɗannan ƙaddarori ko kuɗaɗe, domin an san tushensu daga Najeriya aka fita da su?
To da farko dai ya kamata mu san US Department of Justice, wannan hukuma wadda Amerika wadda ta bankaɗo wannan, ita ce ta bankaɗo wato badakala Abacha, wadda aka yi ta binciken wasu jami'ai waɗanda ke da alaƙa da shi marigayi Abacha da gwamnatinsa, kuma aka samu kuɗaɗe masu yawa waɗanda har yanzu ana na ana ta dawowa da su Najeriya tun daga wannan lokaci. To kuma ita ce ke wannan binciken, kuma ita ce mai sa ido ga duk wasu kuɗaɗe na fitar hankali waɗanda za su iya shiga Amerika. Amma abin da ya kamata 'yan Najeriya su sani, kamar yadda ka faɗa, ba wai Amerika tana ƙyamar kuɗaɗe ƙazammai su shiga ƙasarta ba ne, a'a. Dabara suke da shi sosai. A lokacin da kuɗin ke shiga kaɗan-kaɗan, Amerika ta san da suna shigowa. Za ta buɗe, za ta ƙyale ka kai ta jidan kuɗin ƙasar ku, kai ta satowa kana kawowa. Sai sun taru sosai sun kai kimar da Amerika ke ganin cewa idan za a fita da su za su koma ƙasar da suka fito, to za a bar wani ɓurɓushi, wani saura wanda ita Amerika za ta ƙaru da shi. Lokacin nan ne za ta taka ma ɓarawan wanda ake take tunanin ɓarawo ne, sai ta taka mashi birki. Lokacin ta san idan aka zo wajen tattaunawa don a karɓi kuɗin, to za a bar mata wani abu. Wannan shine dabarar da Amerika da wasu ƙasashen duniya suke yi ga ɓarayin wasu ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. To idan muka dawo kan maganar Kingsley Kuku, kamin ya shiga gwamnatin Jonathan a matsayin mai ba da shawara akan harkokin Niger Delta, wato yana da 'yan gidaje na abinci da mashaya, su ne ita sana'a shi kenan. To wanda ke da wannan sana'ar, kaga ba a tunanin cewa attajiri ne na a zo a gani, amma sai gashi ana zargin shi da mallaka hannayen jari masu tsoka a cikin kamfanin jirgin sama, wanda kamfanin nan shi ma yana cikin kamfanonin jiragen sama a Najeriya waɗanda ke tashi, waɗanda ke da arziki da yawa, domin jirgin sama 23 a wannan kamfani. Kaga da gwamnatin mai sa ido ce, to ai babu shakka za a gano. Amma kai wata tambaya na cewa ina EFCC da ICPC na Najeriya da har aka yi wannan ɓannar ba su sani ba. Amma kada mu manta, US Department of Justice da FBI ta America da sauran kafofi na bincike na ƙasa da ƙasa sun taɓa sukan Najeriya cewa jami'an bincike na Najeriya musamman ma sun ɗaga yatsa sun nuni tsohon shugaban hukumar EFCC Magu cewa yana haɗa kai da waɗansu marasa gaskiya a Najeriya, yana ana ruwa-ruwa ana lalata bincike, har ta ce idan ta tashi bincikenta a gaba ba za ta koma sawa Najeriya, hukumomin Najeriya cikin wannan binciken ba. To kuma shi ya kawo, kasan sun taɓa faɗa da kansu waɗannan hukumomin, musamman FBI da Interpol, lokacin da suka kama wasu 'yan Najeriya da badakala 'yan wato 'yan Yahoo Yahoo, su Hushpuppi, da badakala yaudarar da suka yi ma jama'a ta dala miliyan 40, ba su sawo Najeriya hukumomin EFCC da ICPC cikin wannan binciken ba, saboda wannan zarge-zargen da suka yi ma waɗannan shugabannin waɗannan hukumomin. So idan muka dawo na Niger Delta, da ƙarshe dai kowane ɗan Najeriya ya san cewa Niger Delta na ana zargin kamar wani banki ne mara ƙofa wanda yake buɗe shi amma ga kuɗi ana zuba masa. Domin Niger Delta ce aka baiwa, da gwamnatin Najeriya ke baiwa kashi 15 daga kowane kuɗi aka samu daga arzikin man fetur. Niger Delta ce aka ƙirƙiro ma wannan hukuma ta NDDC, wadda a halin yanzu ana binciken badakalar kuɗaɗe ta miliyan 80 da wani abu a ciki.
Niger Delta ce aka ƙirƙiro ma wannan hukuma ta Amnesty, wadda 'yan Niger Delta suka mai da ita wata kasuwa inda ake wasosan kuɗi. Haka kuma Niger Delta ce dai ma suka yi ta matsin lamba sai da aka ƙirƙiro musu ma'aikatan Niger Delta, inda aka ɗauko wannan Godswill Akpabio, wanda shi ma ana zargin sa da badakala, ko da aka yi masa minista, aka ɗauko shi aka bashi ministan wurin. Kaga wuri ne inda banki ne mara ƙofa, ga kuɗi na taruwa, ana facaka, ba a bincike, ana komi ba a komi.
Malam Nasiru, wannan shi kawo batun da 'yan Najeriya da dama suke yi cewa kuɗaɗen da ake sawa a yankin Niger Delta ba a ganin kuɗaɗen a zahiri. Shin anya bai zama wajibi ba a ce duk wata hukuma da ke aiki ta gwamnatin tarayya a yankin Niger Delta a kafa mata wani kwamiti na bincike na kwakwaf domin a gano inda aka yi da kuɗaɗen nan, yadda aka yi al'ummar yankin Niger Delta ba su ci moriyar dubban miliyoyi da ake tura ba? Kusan ana duban kasafin kuɗin Najeriya, kusan rabinsa ya je ga wannan ɓangare kawai, kuma yanzu haka in aka je kuka al'umma suke cewa ko ruwan sha na kwai ba su da.
Wato kuskure gwamnatocin baya suka yi, inda suka bar wasu da suke kiran kansu shugabannin Niger Delta suka wuce gaba wajen nemo wa 'yan Niger Delta haƙƙinsu. To waɗannan mutane ko mutane ne maciya amana da suke saka rigunan shugabanci, amma su suke kwanciya su sama da faɗi da duk abin da zai shiga gurin. Kuma su riƙa tunzura waɗannan yara na Niger Delta, ko da an je za a yi musu aiki, yanzu a ce an ba wani mutum kwangila zai je ya gada a wani gari a Niger Delta. Waɗannan shugabannin za su tunzura yaransu su je su hana a yi wannan gadar, wai har sai an biya su wani kuɗi. Aiki fa aka zo za a yi musu a garinsu da zai kawo musu ci gaba, amma sai an biya su ladan ganin ido. To wannan abin shine tun farko ya kamata a yi wa abin, a yi wannan tufka hanci. Shi yasa ka ga abubuwan Niger Delta ba sa ci gaba, kuma waɗannan manya-manyan sun saba da cewa duk abin da ya zo su suke kafcewa, suna sa aljihunsu, kuma suna tunzura yaransu suna yin wasu abubuwa wanda ba su kenan ba.
Abin da ke ƙara tashin hankali shine a yanzu duk wata badakala ake bankaɗuwa ta tsananin cin hanci da rashawa, ta ɓarna, ta taɓargaza, ta satar fitar hankali, za a ga daga Niger Delta, daga wani hukuma ce ta Niger Delta. DJ magana NDDC nan da ake yi, ana gani ƙarar cewa yawan kuɗaɗen da aka yi wandaƙa da su kamar ya karya lagon tattalin arzikin ma Najeriya, ba ma yankin Niger Delta ba, amma kuma ba a ganin abun a zahiri. A yanzu ma binciken da aka yi ma wannan ofishin da ke kula da tallafa ma 'yan tsagirin yankin Niger Delta, shi ma ana bankaɗo cewa maƙudan kuɗaɗe na ma an yi irin wannan badakalar bayan da wasu kuku suka bar aiki a wurin, har yanzu ba a ci gaba da ba a daina wannan ɓarnar ba. Akwai wannan mataki da ake ganin za a iya bi domin a hana kuma a binciko a dawo da kuɗaɗen nan da aka wawura?
To ita gwamnati ko da yaushe tsoro take ji cewa abin da ta dogara da shi wajen tattalin arzikin ƙasa, man fetur, yana kwance a wannan yankin. Saboda haka duk wasu abubuwa da suke yi zaka ga ana lallaba mutanen wurin domin kada su yi bore, wannan abin ya kubuce daga hannun gwamnati. Shi yasa ka ga sai wanda suke so ma za a ɗauko a naɗa. Duk da cewa mutane sun san waɗanda ake naɗa ɗin ba mutane ne, wato mutane ne da ake zargin ba mutanen kirki ba ne. Kuma da aka sa su a wasu makaman da suka riƙa an ga haka ɗin, amma aka ci gaba da saka su a cikin waɗannan makaman saboda kawai a lallaɓa. Wannan magana a lallaɓa ɗin nan shine ya kama inda muke yau. Kuma muddin ba a ɗauki wani mataki ba, to za a ci gaba da tsindumawa cikin wannan masifa.
Aminu, anya yana yawa ɗauki mataki idan ka yi la'akari da cewar al'ummar wannan yankin sun saba da karɓar kuɗaɗe na banza irin waɗannan da ake cin hanci da rashawa da su, a ƙiyo al'ummar aiki amma a rarraba kuɗi su shiga hannun 'yan tsirarunsu, kuma a ci gaba da uzura wa gwamnati cewa ba a yi ma wannan yankin komai?
To ina ganin abu ne wanda yake zai wahala batun ma ko wannan binciken da ake yi, ina ganin al'ummar yankin Niger Delta su ba wai ya dame su ba ne, kuma su ba su ɗauki a matsayin wani abu da ake domin a taimake su ba. Kuma ba wani abu ne kawo haka ba, ita wannan ɓangare da wannan hukuma da ke gani kamar an ware ta ne domin a ga cewa ana tura maƙudan kuɗaɗe ta da za a bunƙasa wannan yanki. To amma kuɗaɗen da ake tura wannan kusan wadaƙa ake da su, kuma ana fitar da su duka shugabannin har zuwa kuma na ƙasa da yawa suna amfana da irin kuɗaɗen da ake tura wannan hukuma. Shi yasa ma da yawan su har yanzu duk da wayewarsu da ilimin da wannan ɓangare suke da shi, babu wasu ƙungiyoyi da suka fito tsayin daka suke tallafawa gwamnati a kama da wannan binciken da ake yi. To yasa nan za ka gane cewa yankin ya Delta ɗin nan dai wani al'amari ne wanda yake su tuntun sun san irin abubuwan da ake, kuma sun san yadda su al'ummar yankin sun san yadda suke amfana da irin badakalar da ake da wannan hukuma.
Kuma gwamnatin tarayya da a ƙarƙashin shugaba Buhari ta fito da wata dabara wadda da an yi ta da za a ceci Najeriya daga maɓannatan wannan yanki. Wato da yake suna zaune ne a ƙarƙashin su, a ƙarƙashin ƙasar su akwai man fetur da cikin ruwan su. To an gano man fetur wasu ɓangarori na Najeriya. Da shugaba Buhari ya dage wajen gano waɗannan man fetur da fitar da shi, da sai a tsaya a yaƙe su, sai a ci gaba da ɗiban wannan ko da za a magance su, domin idan suka hana, suka fasa butoci kuma suka hana a fitar da man fetur ɗin su takaci, sai a dakatar da duk waɗannan shirye-shiryen da ake inda aka magaza kuɗaɗe a yankin su, a ci gaba da tonon man fetur wasu ɓangarori.
To ina jin iyakacin abin da za mu iya ɗaukowa kenan a shirin na Idon Mikiya a wannan rana. A madadin Shu'aibu Mungadi, Aminu Ɗahiru da Malam Nasir Zaharaddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai gobe da safe idan Allah ya kai mu za mu sake leƙowa a shirin nan na karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata da wani sabon shirin na Idon Mikiya. Mu huta lafiya.